Kamfanin Tinubu ya fi kowane kamfanin mai girma a Najeriya a cikin shekara ɗaya.
Government cannot afford those subsidies.
Yayin da Dangote ya butulce ma talakawa. To me makomar talakan Najeriya? Ya zama kanjameman saniyar tatsa, an riga an gama matse ɗan nonon da ya rage masa, yanzu jininsa za a koma zuƙowa domin ci gaba da azurta Tinubu da sabon abokin kasuwancinsa kuma abokin hamayarsa Dangote. Ko kuma manta 'yan majalisar Najeriya suna ɗaukar naira miliyan 21 a wata saboda sun fi mu zama mutane, yayin da ake ci gaba da jifar 'yan NYSC da 33,000 domin ba sa buƙatar kuɗi, kuma amfanin alkawari ai karyawa. Kamfanin man Oando mallakar Balabulu yanzu ya fi kowanne girma a Najeriya a cikin shekara ɗaya. Tambayar anan ita ce, wai me aikin Tinubu ne? Shugaban mutanen Najeriya ne domin sauƙawa talaka rayuwarsa, ko kuma shugaban kamfanin jari hujja ne wanda burinsa kawai ya ci riba ko da talakawa za su ringa cin tafasa suna haƙura da neman ilimi? Bari mu dawo kan Dangote wanda ya fi kowane baƙar fata arziki a duk faɗin duniya. Ga abin da ya ce.
Gasoline is about 40% cheaper in Nigeria than in Saudi Arabia.
Cewa yana goyon bayan cire tallafin mai, kuma mai ya fi sauƙi a Najeriya idan aka kwatanta da Saudiya. Dangote, ko ka san nawa mafi ƙarancin albashi a Saudiya yake? Naira miliyan 1 ne da 700,000. Na Najeriya kuma naira 70,000. Idan ma ana biyan 70,000 ɗin kenan. Mai ɗaukar mafi ƙarancin albashi naira miliyan 1 da 700,000 zai iya zuba mai a mota sau 36 a farashin man Saudiya. Albashin ɗan Najeriya kuma sau ɗaya kawai zai iya cika masa mota na tanki. Haba Malam Ali. Me yasa kuma baka gaya musu cewa akwai tallafi iri daban-daban ba da shugabancin Saudiya suke baiwa mutane? Yanzu shi talakan Najeriya wani irin tallafi yake samu in banda na iska da yake shaka? Haba Malam Ali, ko kai ma lalacewa ilimi a Kano ne yake neman taɓa ka? Sannan ina labarin sayarwa da Dangote ɗanyen mai da farashin naira? An bashi ne shi yasa yake cewa a cire tallafi? Kar kuma na ɗauke hankalinku da ci gaba da Tinubu yake na lalata darajar naira. A yanzu har dala ta kai naira 1,660. Wannan hujja ce yanzu da kuma shi mai kamfanin Oando kuma ministan mai Tulumbu yake so ya amfani da shi domin ya ƙara farashin mai zuwa naira 1,350. Talaka na ƙara talaucewa, 'yan kasuwa kamar su Tulumbu da Dangote suna ƙara samun arziki irin wanda ba su taɓa samu a rayuwarsu ba. To yanzu haka da Tulumbu da iyalansa na ƙoƙarin saye matatan man fetur ɗin ƙasar Trinidad and Tobago domin ci gaba da faɗaɗa matatun mansa na ƙasar waje da ci gaba da durƙusar da matatun man na cikin gida a lokacin da man fetur da rayuwa ke ƙara tsada. Saboda haka talaka, wai yaushe tura za ta kai bango? Ku rubuta mu a comment section.
A jira, a jira ɗan Bello.